الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan haka, yau za mu tashi daga hadisi na shida, wanda yake magana akan nesanta daga abubuwa da suke da shubuha. Nesanta daga abubuwa da suke da shubuha lalle abu ne da zai sa mutum ya kasance cikin kariya wajen wato kiyaye addininsa da mutuncinsa. Saboda idan mutum bai kiyaye aikata ko kuma faɗawa cikin abubuwa da suke da shubuha ba, lalle wata rana zai faɗa cikin abubuwa da suke da haramci ko kuma abubuwa waɗanda aka haramta. Kasancewar wato mu'amala da shubuha yana kawo rauni ga zuciyar mutum. Wannan hadisin Annu'man bin Bashir shine ya rawaito sa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An Abi Abdillah Annu'man bin Bashir radiyallahu ta'ala anhuma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Sayyidina Nu'man bin Bashir da shi da mahaifinsa dukansu sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An haife sa bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina da wata 14. Shi ne farkon wanda aka haifa wa Al'ansar. Mamarsa ta ɗauke sa yana jariri ta kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana bayan haifuwansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tona dabino, sannan kuma ya ɗauki abin da ya tona ɗin nan ya sa a bakinsa domin samun albarka. Sayyidina Nu'man bin Bashir ya kasance daga khutaba, ya yi fice a harka na khutuba. Akwai wata rana yana magana, daga cikin kalimomi da ya ambata ko kuma kalimomi da suka zo daga gare shi, yana cewa: "Inna lishaitani masa'id wa fukhuha, wa inna min masa'idihi wa fukhuhihi albatru bi ni'amillah, wal fakhru bi ata'illah, wal kibru ala ibadillah, wattiba'il hawa fi ghairi dhatillah." Daga cikin maganganu da aka karɓa ko kuma maganganu da ya zo daga gare shi, yana mai gargaɗin mutane daga sharrin shaitan. Yana cewa shaidani yana da tarko. Yana cewa lalle shaidani yana da makirce-makirce kuma yana da tarko da yake ɗanawa domin mutane su faɗa a cikin wato tarkonsa. Daga cikin Makirce-makircensa da kuma tarko da yake ɗanawa wa mutane, albatru bi ni'amillah, wato mutum ya kasance yana cikin ni'ima amma ya mantar da mutum ni'iman godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya sawa mutum tunƙaho a cikin zukatan shi, sannan kuma yana sawa mutum wato daga makircin shaiɗan, yana fadar da shi a cikin halin girman kai da kuma bin ra'ayin kansa, abin da ransa ya rairaya mishi ba tare da komawa, wato ba tare da samun asalin wannan abun a cikin addini ba. Akwai wata rana mamarsa ta je wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa ɗanta addu'a na Allah ya masa arziki da kuma yawan yara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, shin baki wadatu da ya kasance wato ya yi rayuwa ta godiya ba, kuma ya kasance wato shahidi, kana ya shiga aljanna? Wannan nubu'a ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbata ga Nu'man bin Bashir, inda ƙarshen rayuwar shi shahada take. Sayyidina Nu'man bin Bashir yana cewa, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين. Na ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, lalle halal a bayyane yake, a fayyace yake, zahiri yake, babu kokonto. Wato da yake shi halal yana da dalili cikin Alkur'ani mai girma ko kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wa innal harama bayyinun, haka zalika haram ma lalle a bayyane yake, a fayyace yake, zahiri yake, babu kokonto akan haramcin haram. A addinin Musulunci, abu da ya shafi halal da haram da hukunce-hukunce da suka shafi waɗannan biyun nan duka ƙarara suke a bayyane, wato babu abu da yake da alaƙa da kokonto a cikin abun da ya shafi waɗannan abu biyu ɗin nan. Saboda kasancewar akwai dalilai daga Alkur'ani mai girma na halascin abu ko kuma haramcinsa, ko kuma a cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko kuma misalan wannan abun nan a cikin Alkur'ani ko kuma sunnan ma'aiki wanda za a yi kiyasinsu domin a san haramcinsu, kamar ƙwayoyi na maye da ake amfani da su a wannan zamanin, wanda babu su a wancan zamanin, kuma sunayensu ma abu ne sabo wanda a wancan zamanin nan babu. Ba yadda za a yi a san haramcin abubuwa kamar waɗannan sai an koma ga Alkur'ani da hadisin Manzon Allah, za a samu wato misalai da za a yi kiyasi da su. Wato abun da za a kiyasce a gane haramcin wannan abun shine dalili na haramcin wannan abu da ya zo cikin Alkur'ani mai girma. Kamar giya haramun ne, kuma Alkur'ani ya haramta shi, sunnan ma'aiki ma ta haramta giya. Waɗannan ƙwayoyi da ake da su a wannan zamanin za su shiga cikin jerin abubuwa da suke haramtattu, kasancewan haramci da aka yi na giya ya samu asali ne na kasancewa shi abun maye ne. Haka zalika waɗannan ƙwayoyi da za su kai mutum ga maye za su bi wancan hukunci da ya samu giya ɗin. Wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Tsakanin haram da halal akwai abubuwa masu rikitarwa, akwai abubuwa wanda akwai shubuha a cikinsu, wanda da yawa daga cikin mutane ba su san halascinsu ko kuma haramcinsu ba, wanda yake a fayyace a wajensu. Mutane kaɗan da Abun da ya shafi shubuha yake fayyace a gurinsu su ne arrasikhuna fil ilmi, wato mutane masana ilimi, su kaɗai ne suka san abun da ya shafi shubuha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da yi mana bayani, ya ce faman ittaqa shubuhat faqad istabara li dinihi wa irdihi. Mutumin da ya guje wa abubuwa masu rikitarwa, abubuwa da akwai shubuha a cikinsu, lalle ya kiyaye kuma ya tsirar da kanshi daga faɗo, ya tsirar da addininsa daga nakasa, kuma ya tsirar da mutuncinsa daga suka ko kuma abun kunya. Akwai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin itikafi a masallacinsa. Ɗaya daga cikin iyalansa, Ummul Mu'minina Safiya, ta kawo masa ziyara. Bayan ta kawo masa ziyara, bayan sun gama maganan da suka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rakota zuwa ƙofa. Wasu sahabbai guda biyu suna zuwa kenan, sun zo dab da ƙofa sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka koma suna masu sauri, suna cikin hali kamar na kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, ku tafi a yanayinku yadda kuke, ba wata bace, iyalina ne, wato Ummul Mu'minina Safiya. Nan suka ce, subhanallahi, ai ba zai yiwu ba ma mu zaci wani abu game da kai in ba alheri ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wai ya faɗa musu hakan ba ne domin yana ganin cewa za su yi zato, amma abun da yasa ya faɗa musu haka saboda shaiɗan yana gudana ne a jikin mutum kamar gudanan jini. Kuma abun da yasa ya faɗa musu haka saboda kar shaiɗan ya tofa wani abun sharri a cikin zukatansu. Saboda haka kamata ya yi mutum a ko da yaushe ya kiyaye kansa kuma ya kiyaye mutuncinsa daga duk wani abu da akwai shubuha a ciki. Na farko, ya kiyaye addininsa daga nakasa, daga nesanta daga abun da akwai shubuha a ciki, da kuma ya kiyaye mutuncinsa daga duk wani abu da zai kawo shubuha ko kuma wani abu da zai kawo kokonto ko kuma aibi a kan mutuncinsa. Malamai sun yi magana da dama akan abun da ya shafi halal da haram ko kuma abun da ya shafi wato haram. Akwai kaba'ira, akwai kuma sagha'ira. Malamai sun ce duk wanda bai daddara ba, duk wanda bai hankalta ba, yana yin shubuha, wannan za ta kai shi wata rana ga faɗiwa a cikin haram. Kamar wanda kuma bai bar sagha'ira ba, wato wanda bai bar sagha'ira ba, kullum yana yin ta, yana yin ta, yana gani shi ya tsaya a nan, ba zai je ya faɗa a cikin kaba'ira ba, ko kuma yana ganin rashin girman wato waɗannan sagha'iran nan, lalle wata rana zai faɗa a cikin kaba'ira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da yi mana bayani, ya ce wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram. Wato lalle wanda bai bar abubuwa da suke da shubuha ba, kaɗan yake yau ko kuma yana dab da faɗuwa cikin haram. Karra'i yar'a haula alhima yushiku an yuwakaha aw ko kuma yushiku an yarta'a fihi. Kamar makiyayi ne da yake kiwo a gefen shinge, yake kiwo kusa da shinge, idan bai ankara ba, wato idan bai lura ba, lalle zai faɗa, zai ƙetare wannan shingen nan. Ala wa inna likulli malikin hima. Ala kalima ce wanda ake zuwa da ita don tambihi. Kalima ce wanda ake zuwa da ita domin mutum ya saurara da gaske abun da ake faɗa. Ala bi ma'ana na'am. Kowane sarki yana da shinge, kowane sarki yana da iyakoki da baya so a ƙetara su. Ala wa inna himallahi Maharimuhu. Shinge na Allah kuma, iyakoki na Allah kuma su ne wato abun da Allah ya haramta. Ma'ana, ba a so mutum ya ƙetare wato dokoki da kuma iyakoki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana a auka musu. Ala wa inna fil jasadi mudgha. Ala bi ma'ana na'am. Lalle a jikin mutum akwai wani gaba. Idza salahat salaha al-jasadu kullu. Wannan gaban nan idan ya gyaru, idan ya kasance mai kyau, to abubuwa da gangan jikinsa nan zai kasance a kan shi, lalle abubuwa ne na nagarta, abubuwa ne mai kyau. Ala wa inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Sannan kuma wannan gaba ɗin nan idan ta kasance ba ta da kyau, ta kasance lalacacciya, ta kasance ɓacacciya, lalle abun da zai biyo baya duka lalacacce ne. Abun da zai biyo baya ba abu ba ne mai kyau, wato gangar jikin ita ma za ta bi wannan abun da gaban nan yake kai. Ala wahiyal qalb, wannan gaban nan ita ce zuciya. Wato zuciya tana nan tamkar wato jagora ne ga dakaru. Duk inda ya yi, dakarunsa sun yi, inda ya tsuguna, dakarunsa za su tsuguna. Haka zalika zuciya da mutum, zuciya da mutum tana nan tamkar jagora ne. Idan ta yi aiki nagari, mutum zai kasance a kan aiki nagari. Idan kuma zuciya ta kasance ba ta da kyau, wato mutum lalle ayyukansa a ko da yaushe zai kasance ba mai kyau ba. Akwai wata rana daga wasu malamai, wani daga cikin malamai ya ba da kyautan rago ga wani daga cikin bayi. Ya ce masa ya yanka, ya ɗauka masa mafi kyawun abubuwa a cikin wannan ragon nan. Ya zo masa da abubuwa mafi kyawu a cikin wato abin da ya yanka na wannan rago. Sai ya ɗauka masa zuciya da harce ya kai masa. Bayan lokaci ya ƙara basa rago, ya ce masa ya ɗauka masa abu mafi muni, wato ya basa abu mafi muni a cikin wato naman ragon nan, sauran kuma ya ɗauka. Sai ya zo masa, ya ƙara zuwa masa wato da harce da kuma zuciya. Sai ya tambaye sa, menene dalilin haka? Na farko na ce maka ka zo mani da abu mafi kyawu cikin wato naman rago, ka zo mini da zuciya da harce. Yau kuma na tambaye ka ka zo mini da abu mafi muni a jikin wannan ragon nan, kuma ka zo mini da abun da ka zo mini da shi a farko, wato zuciya da harce. Ya tambaye sa menene dalilin haka? Ya ce idan zuciya da harce sun tsira, to lalle mutum ma ya tsira. Idan kuma zuciya da harce ba su tsira ba, lalle mutum harkansa a taɓe yake, a cikin hasara yake. Kuma haka take. Idan zuciyar mutum ta kasance tana da kyau, lalle mutum ya tsira. Saboda Allah a cikin wani hadisi yana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, "Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Allah Subhanahu wa ta'ala baya duba wato yanayin surarku, baya duba yanayin jikinku, wa innama yana duba abunda zukatanku suke kai. Wato safa'in zuciya abu ne da ake bukatansa, abu ne da zai sa mutum ya tsira. Kuma a ran gobe kiyama, mutumin da ya tsira ai shi ne wanda ya zo da kyakkyawan zuciya, Lafiyayyen zuciya wanda babu matsaltsalu tattare da ita. Dan idan zuciya ta kasance tana da matsaloli, idan zuciya ta kasance ba ta da kyawu, lalle ayyukan mai ita ma haka take. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Malamai sun yi bayanin abubuwa da za su kawo salaha na zuciya. Sun ambaci wasu abubuwa kamar haka. Suka ce karatun Alƙur'ani mai girma da kuma tadabburin ma'anoninsa. Na biyu suka ce mutum ya nesanta daga yawan cin abinci, domin yawan cin abinci abu ne mai ƙara shahwa ta isyan, kamar yadda Imam Al-Busairi yake cewa: "Inna ta'ama yuqawwi shahwatan nahimi." Abu na uku shine daga abun da yake kawo salaha wa zuciya, qiyamul laili, wato yawaita tsayuwan dare. Abu na huɗu, mutum ya yawaita tashiwan dare, wato ya maida ƙarfin ibadansa duka zuwa tashin dare, wato zuwa lokacin da mutane suna nan cikin barci. Abu na biyar, ya kasance mai mujalasan salihai. A ko da yaushe salihai su zama wato su ne abokan zamansa, domin zama da salihai duk lokacin da mutum ya yi kuskure za su nabbaha sa domin ya kasance cikin ayyuka mai kyau. Daga nan zai gane kuma zai zauna a tunaninsa lallai bai dace ya yi wannan abu da ya yi wanda babu kyau ba. Na shidansu shine mutum ya kasance mai shiru in ba faɗin abu da akwai alheri a ciki ba, domin harce ta halakar da mutane da yawa, ba wai a nan duniya kaɗai ba. Mashakil da suka shafi harce, masifu da suka shafi harce na mutum, wato ba a nan duniya kaɗai ta tsaya ba, har ma can lahira. Abu na bakwai, mutum ya nesanta da zama, ya nesanci mutanen da suke cike da jahilci, wato ya nesanci zama da mutanen da suke cike da jahilci ko kuma wanda suke cike da irin halayya ba na gari ba, kamar girman kai da sauransu. Wannan duka yana daga cikin abubuwa da zai gyara zuciya. Na takwas nasu shine mutum ya sani lalle cin halal ma yana da tasiri wajen tsarkake zuciya. Wannan abubuwa da malaman nan suka ambata a nan gabaki ɗaya abubuwa ne wanda za su kai mutum ga salahan zuciya, za su kai mutum ga samun kyakkyawan zuciya. Na ɗaya, kaga wato karanta Alƙur'ani mai girma da tadabburin ma'anoninsa, wato ibada biyu ne suka haɗu akan wannan. Ladan karatun Alƙur'ani mai girma, sannan kuma ladan wannan tadabburi da mutum yake yi. Akwai kuma abu da zai biyo baya, duk mai tadabburi lalle Allah yana tare da shi kuma zai samu ikon aiki da abun da ya zo cikin wannan Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma a yawan cin abinci, idan an yi magana a yawan akan cin abinci, mutane suna magana kamar ana hana su cin abinci ne. A abun ba wai hana mutum cin abinci ba ne. Mutum idan ya kasance mai yawan cin abinci fiye da kima, lalle jikinsa a ko da yaushe zai kasance cikin kasala. Sannan kuma cin abinci mai yawa yana ƙara wato shahawowi da sauransu. Waɗannan duk abu ne wanda mutane, wanda abu ne wanda ba a hana shi ba, amma magabata na ƙwarai suna son kasancewa da hakan.
Sannan yawan tashiwan dare, mutumin da yake tashiwan dare, mutumin da yake tashiwan dare lalle yana da lada da dama. Wannan tashiwa da yi akwai lada a cikinta, sannan kuma ladan kasancewarsa ya yi abu da ya zo cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yana da ladan tashiwa da yi, kuma yana da ladan wato aiki da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mutumin da ya kasance, abu na huɗu shine mutum ya kasance mai yawaita ibada a cikin dare. Yawaita ibada a cikin dare abu ne da yake ɗabi'a ne da yake na annabawa, kuma ɗabi'a ne na salihan bayin Allah. Lalle duk wanda ya kasance daga cikinsu ya rabauta. A cikin Alkur'ani mai girma, ayoyi da dama da suke umurtan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan. Mutane da suke son kamala na addininsu, suna son ɗaukaka a nan duniya kuma suna son ɗaukaka a can lahira, sun kasance suna masu koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin Alkur'ani akwai ayoyi kamar su "Qumil laila illa qalila, nisfahu aw unqus minhu qalila, aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila." Akwai kuma kamar su "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda." Duka wannan da kuma irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake yaba wa bayinsa masu tsayuwan dare, masu yawan istighfari a cikin dare, yana bayanin su. Wannan bayanin nan ya zo cikin Alkur'ani saboda bayin Allah su ji su ma su ɗauki irin wannan salon, saboda su ji su ma su kasance a cikin irin wannan halayya nasu. Wa bil ashari hum yastaghfiruna. Wannan abubuwa da aka ambata a nan abubuwa ne wanda lalle matuƙa suna da amfani ƙwarai da gaske, kuma duk wanda ya sa kanshi a cikin wannan abun, musamman ma a irin wannan zamani, a irin wannan lokaci na watan Ramadana, lokacin da ake da'afa ladan mutum, ake ruɓanya lada na mutum, ake ƙara kamfama wannan ladan nan, mutum idan ya tashi lalle ya rabauta kuma lalle ya samu abun da ake buƙata. Daga cikin abun da aka ambata a nan, wato shuru. Shuru kuwa ya zo a hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut."